A wannan bidiyon na yau zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan sabon application ɗin, wanda kuma in Allah ya yarda in kai aiki tuƙuru da wannan application ɗin za ka samu kuɗi masu yawa kuma za ka iya cire su. Wanda akwai wayanda suka cire mana kuɗin nan mun gani, kuma shi ya sa mu ma muka kawo muku wannan bidiyon domin kuma ku shiga tsarin da za ku samu wannan alkhairin da ke cikin wannan sabon application ɗin. Da farko da Allah muna roƙonka ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu za ku dinga samun su. Shi wannan application ɗin ba komai ba ne, wani kamar sunansa dai a taƙaice DG Quiz, wanda kawai wasu tambayoyi za su dinga maka kana amsawa, shine aikin da za ka dinga yi musu. Kuma duk lokacin da ka yi akwai bonus da suke bayarwa, wanda bonus ɗin naka shine nan zai dinga taruwa. In ka tara $200 za ka iya withdrawing ɗinta, wanda zan nuna muku yadda za ku yi aikin da yadda ake aikin da kuma yadda za ku dinga yin aikin. Kawai abin da za ka yi shine, da farko zan ajiye muku link ɗin a description yanda za ku yi rijista. Zan ajiye muku link ɗin yanda za ku gani kuma ku rijista da shi. Idan ka zo za ka yi rijista, kana danna link ɗin za su hasko maka wasu tambayoyi guda 10, kana amsawa. In ka amsa su za su yi baka $10, wanda daga baya za su nuno maka inda za ka yi rijista. Bayan ka amsa wannan tambayoyin za su hasko maka inda za ka yi sign up. Kana danna sign up ɗin nan za su hasko maka, za su tambaye ka email da username ɗinka da dai sauran abubuwa. To kana gama sa musu wannan za su ce sun karɓe ka, za ka ƙara shiga application ɗin ka sa username ɗinka da kuma email ɗinka da password ɗinka, shikenan zai buɗe maka kamar haka. Yana buɗe maka za ka ga bonus ɗinka a nan. A nan an sa maka kana da wannan coins ɗin 10,000, sai kuma a nan wajen za ka ga kana da $10. Za ka ga farashin kuɗin dala a kuɗin Najeriya, za ka gan shi a nan ƙasa kamar inda kuke gani a haka, ga shi nan dala 16 yanzu ya kama kuɗin Najeriya a 6,561 kenan a farashin da suke. To abin da za ka yi kawai shine za ka zo nan wajen, ga wani wajen nan, idan kuna duba nan wajen za ku ga an sa continue answer. Za ka danna wajen nan ne da aka sa continue answer ɗin nan. To kawai nan wasu tambayoyi ne nan da aka dinga zaɓa wacce kake ganin za ka iya amsawa idan an tambaye ka. Sai misali ga inda aikin nasu yake, kawai abin da suke so za ka danna wannan wajen, kamar wannan wajen da aka sa misali, bari in ɗan dawo baya. Zan muku misali ne, kowacce za ka iya shiga. Yanzu kamar wannan tambayar da suke a nan ita ce, ga su nan. Sorry, tsaya na gwada shiga wannan wacce za ta ɗan fi mana sauƙin ba ku misali. Yanzu kamar wannan an ce maka "Can dog fly?" To wannan wasu tambayoyi za su dinga maka kan dabbobi, dabbobin da suke tashi da kuma wanda ba sa tashi. To in ka danna wannan wajen da aka danna start quiz ɗin nan, yawwa, kamar haka, za a ce maka "Can dog fly?" To wasu saƙonni suke bayarwa, minti 1 ne, ga shi can mintin zai fara reading. To kai kuma za ka danna nan wajen, za ka ce no. Misali tunda dai kare ai mun san ba shi da fiffiken da zai tashi ko? To sai mu danna musu no, muna danna no zai ci gaba. Ga shi nan za ka ga alamun smiling, za su baka wancan coin ɗin 200 na wannan coin ɗin. Sai aka ce maka dog yana yin swimming. To misali, sorry, na danna no kuma kaga ai yana shiga ruwa yana swimming. To sai muka ce "Can rabbit fly?" Sai mu ce no musu saboda ai zomo baya tashi ko? Sai mu ce fish ma wai yana yin flying ko baya yi? Misali shi ma kifin yana tashi ko baya tashi? Sai mu danna a'a, kifi ai baya tashi. To dai wasu irin wannan tambayoyin ne. Nan ma kuma wai mage tana tashi? Sai mu danna a'a, mage ba ta tashi. No kenan ko? Sai aka ce alade yana tashi, nan ma sai mu ce no, nan ma baya tashi. Kaga muna da coins ɗinmu wajen 1000 kenan. To sai muka ce how many month can the earth see? Sai muka ce masa a ƙwaya ɗaya ne mana, wata ɗaya ne nan muke iya gani a duniya, ko ba haka ba? Gashi nan a nan sun ba mu bana. To nan kuma har nan aka ce how many wheel do the bicycle have? Duk wani keke yana da misali yana da wheel guda nawa? To gashi nan saboda mintunan da suka ban ya ƙare, amma dai yanzu kun kula za ku ga na ƙara samun $1, gashi nan ya zama $16. To haka dai aikin nasu yake. Sai kuma ƙarshe za ka zo nan ka jawo ƙasa za ka yi referral. Ga referral link ɗinka wanda sun ce duk mutum ɗaya idan ka gayyata yi maka wannan referral ɗin za ka samu wannan coins ɗin guda 4,000. To guda 4,000n nan kuwa, to ka ga aƙalla kana da wajen $2 kenan a lissafi aƙalla dai kusan yana kaiwa wajen $4 kenan a lissafin da suka yi.
To kaga ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan application ɗin domin ma mu yi ƙoƙari mu mori abin da mutane suke samu. Wanda idan za ka zo ka yi withdrawing ɗinka kuma, kawai nan za ka zo ka danna. Misali, in kana so ka yi withdrawing, ga shi nan a nan farkon nan, ga wani wajen an sa withdrawing ɗin nan, sai ka zo ka taɓa wannan wajen da aka sa withdrawing. Kana danna withdrawing ɗin nan, to hanyoyin da suke withdrawing ɗin ga su nan. Za su iya sa maka ta PayPal, wanda suke da PayPal za su iya sa maka ta a Bill, tunda akwai wanda suke ba da number su ake tura musu da kuɗi ta number a wasu ƙasashen. Sannan kuma za a iya tura maka ta Visa card ɗinka, za a iya tura maka ta Bitcoin, sannan za a iya tura maka direct to bankinka, ko kuma kana da Western Union Bank. To yanzu misali ni mu nan tunda muna so za mu saita account ɗinmu ne, sai mu danna wannan wajen da aka rubuta bank transfer. To direct za su sa ma kuɗinka, tunda kamar wanda shi ya taɓa cire wannan kuɗin ta banki, na ga sun sa ma kuɗinsa direct. Kawai za ka taɓa kamar haka, ga nan tambayoyin da suke maka: za ka sa sunan ƙasarka, za ka sa sunan account number ka, za ka sa waye waye. To wannan wajen da ka ga ja ɗin nan, iya su kaɗai ne nan za ka iya rubuta a nambobin da ake da buƙata, kamar sunan ƙasa.